Assalamu alaikum masu sauraro. Barkanku da zuwa tashar Magajin Wilberforce wacce take yaɗa shirye-shiryenta a kan YouTube. A yau ma dai sabon karatu muka kawo muku na littafin Magajin Wilberforce, littafi na uku. Idan mai saurare bai manta ba, a wancan karatun mun tsaya inda Nusi ta fito daga sashen Equatorial kuma ta zo ta samu Ahmad. Ahmad yana zauce, hankalinsa baya jikinsa, an rasa wanda zai shawo hankalinsa. Amma bayyanar Nusi ta yi uwa ta makarbiya ta dawo da shi cikin hayyacinsa. Sannan kuma a lokaci guda take bayyana masa cewa ko ma ina za ka je tare za mu je, duk salon na sake ka ne ka ƙara tafiya da neme ka na rasa, sai bayan shekaru zan ganka. Daga yau har izuwa ranar da zan ja numfashina na ƙarshe ba zan ɗauke idanuna daga kanka ba. Ina kallon ka komai daɗewa, komai tsawon zamani. Na zama salsa ɗinka daga wannan rana, ko kana da ja? Ahmad ya kasake yana kallon ta. Ta riƙe kafaɗarsa da hannu ɗaya, sannan kuma ta riƙe ƙugunta da ɗaya hannun. A lokaci na farko tun sanda aka fara yaƙin sarakunan Jinjidal, murmushi ya ɗan zo gefen bakin Ahmad. Zuciyarsa ta ɗan yi sanyi. Ko ban ɗaki zan je, biyo ni zaki? Nusi ta kalle shi idanu cike da mamakin me yace. Ban ɗaki? Ko ma ina zaka je, ehe, tare za mu ci. Ahmad ya murmushi tare da cewa to mu je zuwa. A nan muka tsaya a wancan karatun, a yanzu ko za mu ɗora. Babi na 184. Za mu koma, za mu bar ɓangaren Ahmad mu koma ɓangaren kakansa Zakin. Zakin na zaune a can gameman falon gidan Wilberforce, shi kaɗai, idanunsa cike da kwalla, yana zaune kan kujera mai lilo wadda ke haɗe da teburin cin abincin da ke gabansa. A kan teburin akwai ƙaton tire cike da tari, sannan a gefe kuma ga kwanon miya na tiriri. Akwai kujeru guda huɗu da ke kewaye da teburin. Wannan kujerun kowacce na da suna a kanta, amma kuma babu kowa a kai. Ta farko, kujera ta farko an sa Tadara, ta biyun kuma an sa Fatima, sannan kuma ta uku an sa Hidaya, sai kuma ta ƙarshe an sa Ahmad Wilberforce. A saitin kowace kujera akwai kwanon zuba abinci wanda babu komai a ciki. A daidai wannan lokaci idan ka kalli Zakir za ga idanunsa suna cike da ƙwalla. Hasali ma ƙwallar ta fara zuba daga idanunsa na hagu tana shiga cikin abincin da ke gabansa. Duk da cewa babu wani Wilberforce a gidan tsawon lokaci, amma akwai ma'aikata wanda ke gidan suna kula da shi a kula ta yau da gobe, ana biyan su. Sai dai kuma tun shekarar da Ahmad ya fice nemo wa mahaifiyarsa magani, gidan ya zama kamar kango, domin Zakir da Tadara da Hidaya duk ba sa nan. A saboda wannan dalili ma'aikacin gidan sun yi kwana 2 ba su ji albashi ba, lamarin da ya sa da dama suka sallami aiki, suka sallami kansu, suka nemi wani aiki. A halin yanzu mutum ɗaya ne kacal ya rage, wanda shi ma tsoho ne tukuf, da sanda yake dogarawa yana yawo. Hasali ma wannan tsoho wanda ya rage a gidan aka haife shi tun sai Hidaya suna yara, a nan ya girma, a nan kuma ya tsufa. Saboda haka ba shi da wani wajen zuwa in ba nan ba, ba ma bi inda ya sani in ba gidan Wilberforce ba. Duk da ba a biyan wannan tsoho, amma ya gwammace ya mutu a cikin gidan, a binne shi a cikin gidan inda aka binne iyayensa. Wannan dattijo sunansa Kalman, ya san Ahmad sosai kuma yakan yi masa wasa, yana ba shi labari da tarihi a lokacin yana yaro. Asalin mahaifin Kalman bawa ne wanda Tadara ya siyo ya kuma ‘yanta ya kawo shi gidan yake biyansa ya masa aiki. Saboda haka amana da aminci sosai, akwai amana da aminci sosai a tsakanin Kalman da kuma iyalan gidan Wilberforce. A wannan rana kamar kullum Kalman ya fito da sanyin safiya yana gyara shukoki da fulawoyin da ke katafaren gida. A da can yakan fara daga bayan gidan wanda ya haɗa da katafaren lambu da ya kewaye ko'ina, amma saboda tsufa gashi kuma shi kaɗai ne, yawanci yakan fara daga bakin ƙofar shiga, sannan kuma ya biyo ta ƙatotuwar farfajiyar gidan da ta haɗe ƙofar gidan da cikin gidan. Daga nan sai ya wuce ɗakunan ma'aikatan gidan wanda su ma sun kai 20 a jajjere. Daga nan sai ya ƙara haura barandar da ke tsakanin ɓangaren ma'aikatan da kuma haƙiƙanin cikin gidan. A kullum yana bin ɗakin Ahmad da na Zakir da Tadara da Fatima da na Hidaya dalla-dalla, ya share ya wanke sannan kuma ya goge. Har ila yau yana dawowa ya yanke ciyayi da fulawowi ya gyara komai. Ko suna nan ko ba sa nan, a kullum sai ya yi wannan aiki. A yau ma hakan ya yi, ya gama ko'ina, ɗakin Hidaya ne ya rage.
Yana tafe a hankali yana dagirawa ya isa wajen. Yana isa bakin ƙofar ya fara da ƙatuwar kujerar da Hidaya ke zama ta yi nazarin Izza. Yana cikin goge kujerar ya fashe da kuka, ya yi kuka tsawon lokaci har sai da hawayensa ya ƙare. Ya tashi ya ci gaba da goge kujerar. A kullum akwai rubuce-rubuce a kan kujerar wanda aka yi da yaren Wulburish, wanda yake tsallakewa gudun kada ya goge wani abu mai amfani. A yau ma haka ya yi, gab da zai tashi ya fara gyara fulawoyin da ke gaban ɗakin, ya ji motsi a bayansa, ya waiwaya ya arba da Farfesa Zakid, nan take ya faɗi ƙasa bisa gwiwoyinsa. Zakid ya dube shi ya ce, Kalman, ka san abin da Hidaya ta rubuta a jikin wannan kujera? Kalman ya girgiza kai ya ce, a'a. Zakid ya numfasa ya ɗan yi shiru kamar yana jimamin abin da zai faɗa, kafin daga bisani ya ce, waƙan maƙabarta, baituka ne daga cikin waƙan maƙabarta. Kalman na jin haka ya fashe da kuka, domin a matsayinsa na wanda ya shekara 70 da ɗoriya a gidan, ya san kaɗan daga cikin ma'anar kalmar da Zakid ya faɗa, duk da bai san haƙiƙanin ma'anar tata ba. Zakid ya dube shi ya ce, akwai ragowar baituka da dama wanda suka ɓace a cikin lokaci. Ariyon ya yi ƙoƙari ya haɗa wannan baituka a cikin littafin takobi. Ragowar ya rage na Ahmad ya gano wannan waƙa wadda ake rerawa a cikin maƙabarta. Kalman, zan yi tafiya zuwa wani waje mai hatsari, bani da masaniya ko zan dawo a raye. Saboda haka na bar maka amana wannan gida a hannunka. Duk sanda Ahmad ya dawo, ka ce masa kakansa Zakid yana masa fatan alheri, kuma ka ce masa idan ya samo waƙar ina fatan ya saurari baituka na a ciki ko da sau ɗaya ne. Kai ma akwai kyauta da na bar maka a falo, ka shiga ka ɗauka. Idan da rabo wata ran za mu ƙara haɗuwa. Kalman ya fashe da kuka, ya san wannan bankwana ce Zakid yake masa. A wannan rana Zakid ya bar gidan Wilberforce a shekarar 1861 bayan am domin aiwatar da wani abu wanda shi kaɗai ya bawa kansa sani. Bari mu bar ɓangaren Zakid mu koma ɓangaren Fatima, wato babar mahaifiyar Ahmad Wilberforce. Fatima Bayajidda ita ce mahaifiyar Ahmad Wilberforce, wanda tun a farko ya bazama duniya neman mata magani. Kamar yadda babar ya bayyana, Fatima ta yi fama da cutar izza. Hanya ɗaya sananniya da samun wannan cuta ita ce idan aka cutar da izzarka ta hanyar hari. Kamar yadda harin ruhi yake kawo cutar ruhi, kamar yadda kuma harin tunani yake kawo cutar ƙwaƙwalwa, kamar yadda harin jiki yake kawo cutar gangar jiki, haka shi ma harin izza yake kawo cutar izza. Hanya ta biyu da ake iya samun wannan cuta ita ce idan mutum ya yi ƙoƙarin shiga matakin deba ta dole. Misalin, deba bai mutu ba, amma ma'aboci izza ya ga ba zai iya jira ba, saboda haka dole yana so ya shiga deba ta ƙarfin tsiya. Ta wannan hanya mutum yakan iya cutar da izzarsa kuma ya samu wannan cuta. Harin izza alama ce ta gidan Wilberforce, sannan kuma Fatima ta daɗe da hawa matakin deba. Ballantana a ce ta yi ƙoƙarin shiga deba ne ta dole har ta samu wannan cuta. Abin tambaya a nan shine, wane ne ya sa wa Fatima Bayajidda cutar izza? A daidai wannan lokaci Fatima na zaune a wani gidan kiɗan ƙwarya da ke can doron ƙasa ta biyu. Gidan hawa biyar ne a kwance kuma yana da faɗi ƙafa 1000. A kowane hawa akwai mutane daga ƙabilu daban-daban wanda ke sauraron wannan kiɗan ƙwarya. Wannan kiɗan ƙwarya kiɗa ne na musamman domin a hawa na biyar ake yin sa, amma har zuwa hawa na biyu babu wanda baya jin sa, kamar ma a kusa da shi ake yi. Hawa na farko dai mutane ne gama gari, na biyu kuma attajirai ne, a hawa na uku kuma har da sarakuna, a hawa na huɗu manyan ma'abota izza ne ƙasai, a hawa na biyar kuma babu kowa sai sammai. Idan ka lura sosai za ka iya tsintar deba ɗaiɗai a cikin wannan waje suna sauraron wannan kiɗan ƙwarya. Mai kiɗan ƙwaryar yana can hawa na biyar, a gabansa akwai shantu, akwai kuma kalangu, sannan kuma akwai garaya, sannan kuma akwai uwa uba ƙwarya. A cikin kowane abin kiɗa akwai hatimin izza wanda yake ƙara wa kiɗan armashi. Bayan mai kiɗan akwai masu amshi guda biyu. A duk sanda masu amshin suka yi magana sai ka ga zaren izza na fita daga bakinsu yana haɗuwa da sautin waƙar. Hakan ne yasa wannan kiɗan da waƙa suke ratsa ruhi sama da duk wani abu da zaka iya tunani a ban ƙasa. Duk wanda ke cikin wannan gida ji yake yana cikin wata sabuwar duniya.
Kamar wanda yake maye, kai bari, za ma ka iya cewa wannan waƙa da kiɗan ƙwarya sun fi duk wani maye na duniya da barasa za ta iya bayarwa. Wannan waƙa ita ake cewa kiɗan izza. Ƙatoton ɗakin da ya haɗa hawa na biyar yana ɗauke da mutane 25 a cikinsa. Ɗaya daga cikinsu ita ce Fatima Wilberforce, wadda ke zaune a ƙuryar ƙaton ɗakin. Abin mamakin, duk mayen da wannan waƙa ke sawa idanun Fatima na buɗe kar. Ƙwalla ce ke zuba daga idanunta suna kwaranya. Bayan ɗan lokaci ta rufe ido, ta shiga cikin waƙar maƙabarta tana rera 'yan baitoci, 'yan baitocin da take iya tunawa a cikin zuciyarta hankali a hankali. Bayan tsawon lokaci mai waƙa ya kammala waƙarsa, lamarin da ya sa aka fara buɗe ido a hankali, kowa yana dawowa cikin hayyacinsa. Mai waƙa ya rabu da 'yan amshinsa ya nufo inda Fatima ke zaune. Yana isowa ya ajiye shantin da ke hannunsa a gefe, ya zauna a kujerar da ke gefen Fatima. Fatima ta ɗago kai ta kalle shi tana cewa, "Shata Kilzanki, na zo karɓar ajiyata." Mai waƙar, wanda aka fi sani da Shata, ya fito ne daga ƙabilar Kilzanki. Yana da doguwar fuska da saje siriri wanda ya ba wa fuskarsa cikakkiyar kamala. Kayan jikinsa farare ne, amma babbar rigarsa tana da ɗan duhu ta yadda za ta ɓoye takobin da ke ɗaure a jikinsa. Ya numfasa ya ce, "Lokacin rera waƙar maƙabarta ya zo ne?" Fatima ta gyaɗa kai. "Tuni ɗan tsoho da ɗansa Daidara sun bani baitocinsu. Hidaya ta daɗe da saka nata baiti. Baiti na kaɗai ake jira. Ba zan so a ce ɗana ya ji wannan waƙa babu kalamina a ciki ba." Shata ya miƙe ya ce, "Minti ɗaya." Cikin 'yan daƙiƙu ya ƙarasa wajen masu amshinsa ya yi musu bankwana. Nan take suka fashe da kukan rabuwa. Shata ya juya yana cewa, "Inda an haɗu kamar an rabu ne. Ku rabu da ni na je na rubuta babbar waƙa kafin ranakuna su zo ƙarshe." Shata da Fatima da Shata Kilzanki suka tashi sama suka ɓace, babu wanda ya san inda suka nufa. A daidai wannan lokaci kuma, idan muka duba zuwa Tadara Wilberforce, mahaifin Ahmad, abin mamaki, Tadara yana kan doron ƙasa na farko, yana tafi a nutse, sanye da hular Fulani da doguwar riga fara. Ya ɗaure ƙasa ta yadda duk taku ɗaya da ya yi daidai yake da tafiyar shekara ɗaya. Duk sanda ya ɗaga ƙafa ya ajiye, sai ka ga ya keta birane da tsibirai da tsaunuka. Ba jima ya iso tsakiyar doron ƙasa na farko. A sama idan ka ɗaga kai za ka hangi maɗaukakiyar fada wadda ke lilo a kan iska kan bakan gizo. A gabansa akwai katafaren ginin babbar jami'ar Ururu wadda girmanta ba zai misaltu ba. Kai tsaye Tadara ya nufi wannan jami'a. Yana isa wasu baƙaƙen hatimai suka fara haske a cikin ƙofar shiga, suna ƙoƙarin hana shi shiga, amma kafin wani ankara tuni Tadara ya shige ya ɓace a ciki. Ya bayyana a cikin ginin shugaban wannan jami'a. Ya bayyana a cikin ginin shugaban wannan jami'a, wato ofishinsa. Ya kamata mai karatu ya san cewa akwai sadaukai sammai 70,000 da ke gadin wannan jami'a. Dukkansu kowa gab yake da shiga deba, sannan kuma sun karɓi horo na musamman daga jami'a mafi girma da buwaya a duniya. Ba su da aiki dare da rana sai gadin wannan jami'a. Hatta ɓera bai isa ya shiga cikin wannan jami'a ba sai da izininsu. A cikin wannan jami'a ake yaye maɗaukaka waɗanda ake sawa a hanyar mulki domin nan gaba su mulki duniya. Duk wani mai ƙwaƙwalwa da sanin izza da sanin fannin fasaha a duniya yana cikin wannan jami'a. Kada a manta akwai farfesoshi sama da 10,000 a cikin wannan jami'a wanda suka shafe karnuka suna koyar da harkokin izza. Duk da wannan tsaro, Tadara ya tsallake kowa ya shige ofishin shugaban jami'ar hankalinsa kwance. Akwai dai ba a tsaye a bakin ƙofa yana gadi, amma ko shi bai ji wucewar Tadara ba. Ofishin yana da girma sosai, amma duk filinsa an cike shi da sakale-sakale na izza da kayan tsafe-tsafe. Shugaban wannan jami'a dai ba wani ba ne illa Waziri Tadiraini, wanda shi kansa ya daɗe da zama dai ba shekaru aru-aru da suka wuce. Ya riga ya daɗe da jin shigowar Tadara, amma bai ɗaga kai ba, ya ci gaba da rubutu a kan takardar da ke gabansa. Bayan ya gama ya ɗago kai ya dubi Tadara, ya nuna masa takardar ya ce, "Kalli ka ga." A jikin takarda akwai sunaye barkatai. Tadiraini ya ci gaba da cewa, "Duk wannan sunayen jira suke su zana jarabawar shiga deba. Da dama daga cikinsu izzarsu ta ƙare, mutuwa za su yi nan da ɗan lokaci idan ba su samu damar shiga deba ba."
Na san abin da ya kawo ka, kana so gidan Ururu su ɗauki hannunsu daga karɓar ruhin Deban Hidaya ko? Tadara dai bai damu ba. Tadara bai damu da cewa ba a bashi wajen zama ba. Kawai fashewa ya da dariya, sannan bayan tsawon lokaci ya amsa yana gyaɗa kai yana cewa mutuwar Hidaya ta samar da ruhin Deba wanda mutane suke nema. Amma ku yi sani ruhin Hidaya ya fi ƙarfinku. Abin da ya kawo ni daban ne. Na zo ne a kan zancen. Waziri na jin haka ya katse shi yana mai cewa waye a gidan Wilberforce kake tunanin zai iya ƙwace ruhin Deba daga gare mu? Barkaji, a cikin sammai masu neman Deba, masu neman shiga Deba, akwai Yarima Kaizadi Sa'ai Ururu, ɗan Yarima Duma Kisu. Ko da kowa zai rasa ruhi, ina mai tabbatar maka Kaizadi sai ya same shi. Ko da jin wannan sai Tadara ya ajiyar zuciya ya ce, Kaizadu shekararsa nawa? Ina ganin za su yi shekara ɗaya da ɗana Ahmad ko? Na ji an ce shi ne ɗalibi mafi girman ƙwaƙwalwa da ƙarfin izza a wannan jami'a. Yana shekara 7 ya ƙware wajen harin tunani da na izza da na ruhi da na jiki. Yana ɗan shekara 10 ya gano sirrin farar laya da sirrin allon ruhi. Yana ɗan shekara 13 ya haɗa mutum mutumi mai matakin Deba. Yana shekara 20 ya gano sirrin haihuwa wanda ya taimaka wa dukkan 'yan ƙabilar Ururu hayayyafa cikin ƙanƙanin lokaci. Kaizadi ya kai wani mataki, amma duk da haka bai kai matsayin da zai iya karawa da ɗana Ahmad ba. Tadirani na jin haka ya daki teburin da ke gabansa ya miƙe. Na san haƙiƙanin waye kai Tadara, kuma na san waye ɗanka, kuma na san shirin da kuke na samar da waƙan makabarta. Kana tunanin ba mu shirya muku ba? Da sannu za ku gane kuskurenku. Muna sama muna jiran ku, duk sanda kuka shirya ku hau. Tadara ya numfasa ya ce, na zo nan ne akan maganar Bihanzin Shishiri. Waziri na jin haka fuskarsa ta canza, duk wani annuri ya ɓace. Idan ka lura sosai akwai alamu na kokwanto akan fuskarsa. An kai wani mataki wanda kowa yana tsoron wani abu da zai haɗa su da Bihanzin. Bayan ɗan jimami waziri ya ba Tadara kujera ya zauna, sannan suka fara tattauna akan Bihanzin Shishiri. Wannan kenan abubuwan da suka faru. Idan muka dawo ɓangaren Ahmad kuwa, sannan a hankali Nusi da Ahmad suka shafa wannan dare a tare. Ahmad ya kwashe dukkan abubuwan da suka faru tun daga gasar Jinzidal har zuwa yaƙin sarakunan Jinzidal. Ya bayyana wa Nusi, ita ma ta gaya masa yadda ta zama sarauniya da yadda kuma suka haɗu da Ikenga. Ahmad ya dube ta cikin tsokana ya ce, Sarauniya Nusiya, wa ya ganki akan karaga? Nusi ta ɓata rai, ba wannan nake maka magana ba, Ikenga nake maka magana. Ina kyautata zaton fa Ikenga ba shine Amrai Kugiyu. Ahmad ya shiru tsawon lokaci sannan ya ce, Amrai Kugiyu ko Ikenga ko? Na yi alƙawarin ba zan ƙara bari wani nawa ya mutu ba. Na yi alƙawarin ba zan ƙara faɗuwa a fagen fama ba. Na yi alƙawarin sai na ga bayan dukkan maƙiyana kafin na je ƙasa. Akwai yaƙi tabbas yana nan tafi, zan yi shirin yaƙi. Amma abokin karawata ba Ikenga ba ne, Kuyuri Sa'ai ne, shi ne abokin karawata. Ahmad yana magana ƙarfin izza yana shiga maganarsa yana ratsa iska. Gashinka ya koma ja kamar wanda wuta ke ci a cikin kanka. Nusi ta miƙa hannu ta shafa gashin kan Ahmad idanunta cike da soyayya. Ahmad ya amsa da cewa, gashina zai ci gaba da zama jajawur tsawon shekaru har sai sanda na ɗauki fansa akan wanda suka kashe min Hidaya. Ahmad na faɗa haka ya miƙe. Nusi ta tashi ta tsaya a gefensa. Nusi, sai dai ki yi min haƙuri, daga wannan rana murmushi na zai yi ƙaranci. Zan fara shirin yaƙi daga yau har ranar ƙarshe. Idan kika ce ba za idan kina ce ba za ki bi ni ba, idan kika ce ba za ki bi ni ba, sarautar ki za ki koma, ba zan taɓa zargar ki ba. Domin daga wannan rana dukkan haske zai ɗauke daga hanyata. Ina ba ki haƙuri, amma ba zan zama Ahmad ɗin da kika sani ba a baya. Sannan kuma bi na lallai hatsari ne. Nusi ta kama hannunsa ta riƙe, amma bata ce komai ba. Amsarta tana cikin hannunta. Da jin yadda ta damƙe shi, ka san ba za ta taɓa rabuwa da shi ba ko da a lahira. Idan za mu rayu, tare za mu rayu, idan ma za mu mutu, tare za mu mutu.
Idan ka shiga wuta da ƙafar dama, to ni kuma zan shiga da ƙafar hagu a daidai lokacin da ka shiga. Idan ka shiga yaƙi da takobi ɗaya, zan shiga da takobi biyu. Idan ka kai sara ta dama, zan kai ta hagu. Tare muke, tare kuma za mu koma. Abu ɗaya kawai nake roƙo a wajenka. Idan na mutu, kada ka manta da sunan takobinka, Nusi Kilzanki. Tana rufe baki ta zara takobinta, ta dawo bayansa ta tsaya a wani salo irin na bawa da ubangidansa. Wannan ita ce Nusi Kilzanki, salsan Ahmad ta farko. Zuciyar Ahmad ta kaɗa sosai, amma ya kasa furta komai. Tsawon lokaci yana tsaye yana kallon gabansa kafin daga bisani ya tashi sama ya nufi wajen da su Babara suke. Nusi na biye da shi cikin tsaro, hatta ƙuda bai isa ya tunkaro inda yake ba. Nostalgia ita ce ta fara jiyo yanayin izzar Ahmad, ba ta san dalili ba, amma nan take jikinta ya ɗau rawa yana karkarwa. Yanayin Ahmad ya canza ba kamar yadda ta san shi ba. A zuciyarta ta kasa tantancewa ko tana son gamuwa da shi. Ahmad na isowa ya zarce wajen ta kai tsaye. Su Babara har sun taso, amma da suka fuskanci inda ya dosa sai suka ba su waje. Nusi ta yi jim na 'yan daƙiƙu, amma daga bisani ta ba su waje. Bayan sun kaɗaice, Ahmad ya yi mata murmushi kamar yadda ya saba. Nost har Ahmad ya fara magana, amma Nostalgia ta katse shi. Tana mai cewa, duk abin da ya faru ni ci ko kashe ni kai yanzu ba zan zarge ka ba. Da ban kawo ka garinmu ba, da duk haka bata faru ba, da Hidaya bata mutu. Ahmad ya sauri ya katse ta. Da ni da ke babu wanda ya taɓa tunanin Bihanzin zai zama haka. Ke ma da ya samu dama da tuni kina lahira, saboda haka baki da wani abin zargi a wajena, kuma ba na son ki ƙara tayar da wannan magana. Nostalgia ta buɗe baki za ta yi magana, amma Ahmad ya ɗora ɗan yatsansa akan bakinta. Na ce ba na son jin magana, ya isa haka. A halin yanzu ba mu da kowa sai kanmu. Duk duniya maƙiyanmu ne. Kina ganin za mu iya faɗa a tsakaninmu? Abu na farko da nake so da ke shine ki sa rigar sanyi, domin har yanzu rawar karkarwa kike. Ahmad ya ciro rigar jikinsa ya ɗora mata. Nusi na can gefe ta hangi abin da ke faruwa, fuskar ta bata nuna komai ba, amma zuciyarta kawai ta fasa take. Ita ma bata san dalili ba. Nostalgia kuwa kasa magana ta yi, kawai ta tsaya fuskarta ta yi jajawur cike da kunya. Abu na farko da nake so da ke, ina son ganin ki a ɗakina nan da minti 10. Ahmad na faɗa haka ya wuce gaba. Nusi da Babara da Lamarudi da su Ilyasu suka bi bayansa. Lamarudi ne kan gaba, inda ya kai su dutse mafi girma a wajen. An babake cikin dutse inda aka samar da ƙatoton bango, ƙatoton kogo. Cikin kogon an ƙawata shi da shimfiɗu da kilishi kala-kala ta yadda ya matuƙar kama da fada. Akwai karagar mulki daga ƙuryar kudu. Lamarudi ya kai Ahmad kan kujera. Mutane shida wanda suka haɗa da Nusi, Ilyasu, Cokali, Baba, Lamarudi da Nostalgia duk sun hallara. Kowa ya kama waje suka jera a gaban Ahmad. Ahmad ya fara da gabatar da kowa kafin daga bisani ya wuce kai tsaye zuwa dalilin da ya sa ya tara su. Daga wannan rana ta yau na saka ɗan ba wajen share cinikin bayi a duniya. Idan ka taɓa cinikin bayi kamar ka taɓa doron ƙasa na farko ne, haɗe kuma da sarakunan Zanzibar. Saboda haka duk wanda ya san yana da sauran tsoro ko kuma ba shi da wannan ra'ayi, yanzu ne lokaci da ya kamata mutum ya yi magana. Babu takura, kuma ba zan ga laifin duk wanda ya ce hakan ba. Ahmad ya yi shiru yana kallon su ɗaya bayan ɗaya, amma babu wanda ya yi tari, saboda haka ya ci gaba da jawabi. Ku shidan nan da ke ɗakin nan, na naɗa ku masu bani shawara, wazirai na na musamman. Abin da muke buƙata shine runduna ta musamman, rundunar da za ta iya tunkarar dukkan makiya ba tare da ta yi gezau ba. A nan ba mu da deba ko ɗaya, sannan kuma dukkan mutanen da ke tare da mu ba su kai 5,000 ba. Da dama daga cikinsu ƙasai ne. Idan muka tunkari maƙiyanmu a haka, ba mu da alamar nasara. Daga wannan rana za mu fara shirin yaƙi, neman magoya baya, ƙarfafa izza da samar da sababbin fasahohi da makamai, ƙoƙarin zama deba ta kowane hali. Idan kowa a ɗakin nan zai zama deba, sannan mu samu rundunar sammai 100,000, lallai za mu iya fita yaƙi da kowa. A halin yanzu ina da shiri a zuciyata, amma kowa ya faɗi shawararsa mu ci. Babara ne mutum na farko da ya fara magana. Shugaba Ahmad, ina ganin akwai abin da muke nema a cikin tsohuwar daula wadda ka tura ni shekarun baya.
Ba zan ce komai ba domin ya fi kyau ka gani da idonka, ya shugabana. Lamarudu, wanda ya ga abin da ke cikin tsohuwar daular da idanunsa, ya gyaɗa kai yana cewa, lallai Sarki Ahmad, za ka yi farin ciki da abin da ke cikin wannan daula. Lucy ta numfasa ta ce, kuma me a cikin wannan daula da kuke zance? Ba na jin zai kai matsayin sashen Ekwatora baki ɗayansa da miliyoyin mutanen da ke ciki da dukiyoyinmu da fasahohinmu. Lallai ina ganin Ahmad kamata ya yi ya fara da kama sashen Ekwatora. Nan da kwanaki kaɗan masu zuwa akwai zaɓe da za a yi. Ta hanyar wannan zaɓe na zama sarauniya a sashen Ekwatora, duk da kuwa ni baƙuwa ce. Lallai idan Ahmad ya gwada, shi ma zai yi nasara a wannan gasa. Cokali ya gyaɗa kai alamun amincewa. Ilyasu ya ce, duk da ban taɓa zuwa sashen Ekwatora ba, amma na daɗe ina jin labarinsa. Sannan kuma wannan tsohuwar daula ba za ta gudu ba, na san tana nan tana jiran mu. Ina ganin mu fara da shi. Nostalgia ta yi kasake, akwai abin da take son faɗa, amma har yanzu ta kasa sakar jiki da Ahmad. Ahmad ya daɗe da gano haka, saboda haka ya ƙura mata ido, bai ce komai ba, amma ta san abin da yake so. Saboda haka ta numfasa ta ce, akwai littafi da na taɓa gani a ɗakin karatu na Jekis wanda ya magana kan ƙabilu da aka ɗaure cikin kurkukun nan. Akwai aƙalla ƙabilu 50, ban san a ina suka ɓoye ba, domin zai yi wuya a ce dukkansu sun mutu tunda dai suna haihuwa. Idan kuwa suna nan cikin kurkukun nan, to lalle mu nemo su, domin da dama an ɗaure su ne saboda ƙin cinikin bayi. Saboda haka za mu samu goyon bayansu cikin sauƙi, saɓanin mutanen Ekwatora wanda kowa yake rayuwarsa cikin jin daɗi. Ba su san wani abu cinikin bayi ba, saboda haka ba za su ba da haɗin kai cikin sauƙi ba, ko da kuwa mun ci wannan zaɓe. Waye zai yadda yana zaune cikin zaman lafiya a kawo shi cikin yaƙin da bai shafe shi ba? Nan take Nusi ta daka mata harara a fili, babu wani ɓoye-ɓoye, ita ma ta rama harara. Babu wani abin sirri a soyayyar da Nusi take nuna Ahmad. Ita ma kuma Nostalgia tana ganin mijinta ne. Ahmad na ganin abin da ke faruwa, ya ji ciwon kai ya fara saukan masa. A zahiri Ahmad ba shi da wata alaƙa da sashen Ekwatora. Mutane ne wanda ke zaune lafiya, babu ruwansu da ururu. Saboda haka baya son ya zuƙo su cikin wannan faɗa wanda zai ja asarar miliyoyin rayuka, yaƙin da kuma bai shafe su ba. Amma kuma duk da haka yana buƙatar mayaka, sannan kuma ba lalle ya ƙara samun ya samu isassu ba a cikin wannan kurkuku. Babban abin shine damar zaɓen Nusi akan Nostalgia ko kuma Nostalgia akan Nusi. Babara ya fuskanci abin da ke faruwa, saboda haka ya gyara murya ya ce, kowa ya gaya wa Sarki Ahmad shawararsa. Yanzu lokaci ne da kowa ya riga ya gaya Ahmad shawararsa, yanzu kuma lokaci ne da kowa zai tafi. A ba wa Ahmad dama ya yi tunani, ya zaɓi abin da ya fi. Babara ne ya fara miƙewa ya fice. Ilyasu da Cokali da Lamaru da suka bi bayan Nusi da Nostalgia babu wadda ta motsa. Ahmad ya tashi ya fice ya barsa a wajen. Yana cikakken masaniya ko kiyama ta tashi mata ba za su daina kishi ba. Shirin yaƙinsa ba zai hana su komai ba. To a nan za mu dasa aya a wannan karatu na Magajin Wilberforce littafi na uku, sai kuma idan Allah ya kai mu karatu na gaba. A biyo mu domin jin ci gaban wannan littafi. Kada a manta a danna mana subscribe, a danna mana like, sannan kuma idan kuna da wata tambaya ku yi ta a cikin comment, za mu amsa muku cikin yadda Allah insha Allah.